Ƙoƙarin da mujahadan da al'imam Hussein alaihi salam ya yi, shi ya sa addinin musulunci ya zo gare mu. Shi ya sa wasu za su iya fitowa su ce muna addinin musulunci ko mun yadda mu bi Ahlul Bait ko mu masoya Ahlul Bait. Inda ba duk wannan abin da al'imam Hussein ya yi ba, to da addinin musulunci da bai zo gare mu ba, kamar yadda ruwaya yake gaya, da babu wani abu wanda zai rage a cikin gidan addinin musulunci sai suna a baki. Abin da zai zo mana shine an taɓa yin wani addini, wani annabi mai suna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da Alkur'ani, ya zo da addinin musulunci, an yi an ƙare. Saboda waɗannan mutanen abin da suka so su yi kenan tun a asali. Tun a asali sun so ne su jirkita wannan addinin na annabi, su lalata komai, su ƙirƙiro wani addini na daban wanda shi ne zai iso ga mutane. Allah azza wa jalla sai bai yarda musu su yi haka ba ta hanyar tsayuwan al'imam Hussein alaihi salam. Kamar yadda Allah azza wa jalla ya yi alkawari akan cewa Alkur'ani babu yadda za a yi a canza shi, sannan kuma ko da mutanen duk duniya ko fiye da duniya in akwai su, in za su iya taruwa akan su zo da irin Alkur'ani, ba za su iya zuwa da shi ba. To cikin hikiman Allah da lutfa ɗin Allah da lutufin shi Allah azza wa jalla sai ya sanya al'imam Hussein alaihi salam shi ne zai ɗauki fansan wannan ta'addancin da aka so a yi na jirkita ko shafe musulunci da koyarwar manzon ƙarshe sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda al'imam Hussein alaihi salam, kamar yadda aka gaya mana cewa ya zo ne domin ya yi me? Domin ya kawo gyara a cikin addinin musulunci, domin ya nuna mana, ya daras da mu, ya koya mana cewa ga yadda ake mu'amala da azzalimi, ya nuna mana akan cewa ba a koda yaushe ba ne ƙarfi yake yin galaba akan rashin ƙarfi, ba a koda yaushe ba ne wuƙa yake yin galaba akan jini, bal jini ne yake yin galaba akan wuƙa. Wannan duka yana daga cikin hikimomin darasin da al'imam Hussein alaihi salam ya koya mana. Shi sa nake cewa irin waɗannan zamammakin ko a makaranta ta Ashura, makaranta ce shamila wanda take koya mana komai da komai. Ta haɗa komai da komai, tana koya mana dukkanin rayuwarmu na addinin musulunci. Duk abin da kake so a cikin gidan addinin musulunci za ka same shi a makarantar Ashura. Wanda makarantar Ashura shine ginshiƙin addinin musulunci gaba ɗaya. Wanda da ba duk wannan makarantar na Ashura ba, kamar yadda na gaya, da babu wannan addinin, sai dai mu ji shi a tarihi, sai dai mu ji shi a suna, an taɓa yi yayi an wuce. Daga cikin irin bijirewa azzalimi wanda wannan makarantar ta Ashura take gaya mana shine a lokacin da Al-Hussein alayhi salam yake cewa Yazid, misli la yubayi'u mislak. Ma'ana iri na Al-Hussein alayhi salam ba zan yi mubaya'a ga irin Yazid ba, wanda ga baki ɗaya shi ba shi da shimfiɗa, ba shi da muƙaddima, ba shi da komai dangane da addinin musulunci. Sannan kuma hadafin Al-Hussein alayhi salam, kamar yadda na ce, wanda shi ne kawo gyara a cikin gidan addinin musulunci, shi ne abin da Al-Hussein ɗin alayhi salam ya fara gaya tun lokacin da zai fito zuwa Karbala. Yake cewa dalilin fitowan shi bai fito ba sai dan me? Sai dan ya tsayi da gyara a cikin al'umma. Innama kharajtu li talabil islahi fi ummati jaddi wa abi. Haka Al-Husain alayhi salam yake cewa.
Ya fito ne domin ya kawo gyara a cikin gidan addinin musulunci. Na'am, mutane ne, wasu ne daga cikin 'yan Shi'a suka kira Al-Hussein alayhi salam. Su wane ne waɗannan waɗanda suka kira shi? Akwai bayani dangane da su. Da gaske sun gayyaci Al-Hussein ne saboda me? Ya kawo musu gyara. Sannan kuma shine shi'ayar ɗin shi, shine slogan ɗin shi, shine maganan shi na cewa abin da ya fito yi ba neman mulki ya fito yi ba, ba neman sarauta ya fito yi ba, ba ya zo tara dukiya ba ne, a'a, ya zo kawo gyara ne a gidan addinin musulunci, a gidan addinin kakansa da babansa. Ke cewa innama kharajtu li talabil islahi fi ummati jaddi wa abi. Yace uridu an amiru bil ma'ruf, ina so in tsayi da umarni da kyakkyawan aiki, wa anha anil fahsha'i wal munkar, kuma ya tsaida ya hana alfasha'i da munkari, wa asira sirati jaddi wa asiru sirati jaddi wa abi, sannan kuma in tafi a matafiyan kakana da babana. Ma'ana makarantar Ashura me yake koya mana? Yana koya mana neman gyara a gidan addinin musulunci, yana koya mana kyawun ɗabi'a, yana koya mana jajircewa wajen neman ilimi da kuma bijirewa zalunci da ƙin yadda da zalunci da kuma gyara wa kawukanmu akan